Wannan ya ce Allah biya bukatu duniya da lahira. Don Allah malam, menene hukuncin kitso a gun namiji? Namiji ai ba za yi kitso ba. Su Larabawa ne da bararoji. In ka shiga daji zaka ga bararoji, mazansu da mata duk da kitso. In ka shiga cikin Larabawa zaka gansu a ƙauyukansu, su ma bararojinsu suna kitso. Amma yanzu kai kitso a nan, me za a ɗauke ka? Ɗan iska ko ɗan daudu. Saboda ba al'adarmu, Bahaushe baya yin kitso. Mazaunin birni baya kitso, mata aka shina da kitso. Ko da kitso ya zo akan maza da mata a da, amma mu sai muka takaita shi akan mata. Da haka da an ganka da kitso za a ce dan daudu ne kai, ko ba yadda za ka yi. Kuma ko ƙara ka kai kotu, alkali ba zai ɗaura wanda ya ce maka ɗan daudu ba, domin zai ce a al'adar garin ana yin kitso maza, an ce a ce to kai ka jawo kanka, ka ɗaura zani kai kitso kuma ka ce ba a ce ba ɗan daudu ba. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya, amin. Da Allah malam, yau hukuncin wannan maganar? Wani malami ya ce duk duniya babu wata daraja wacce ta kai ta Sayyidina Ali, har darajarsa ta wuce ta Annabi Musa da Annabi Ibrahim. In mafaɗin magana wawa ne, kaga majinta ai ba wawa ba ne ko? Yawwa. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya, malam ni tela ne, akwai yarinyar da shagona yake a gidansu. Allah ya jarabce ni da sonta, to ba ka gaya mata ba. Kuma gashi na sanar da kowa, amma kuma har yanzu bata menene ba. Eh, gashi kuma yanzu ina son ta, gabana sai ya ringa faɗuwa, ko aiki wasu lokutan bana iya iyawa. Sakamakon shagona na ƙofa gidansu, kullum sai na ganta, tsoro ke ji. Aba karama, kana namiji mace ta firgita ka, kana namiji mace ta tsorata ka. Kawai ka cika kwalliya, kuma ga ka tela ka iya ɗinki, ka zabga kwalliya ka samu ko ta wani ne ya ka ɗinki. Wani ya kawo gizina, ba sai ka ara ba, ce masa da Allah kai gizinan nan, da Allah ina ɗinka, da Allah ina son ka bani rana ɗaya, wallahi zan ma ɗinki mai kyau kuma kyauta zan maka ɗinkin, amma ka fitar da ni kunyar rana ɗaya. Ina son zan binji mata, zan yi sallama wannan gidan da nake ɗinki, akwai wani sako da nake son aika cikin gidan. A gani? Allah ya taimake ka shike. Wataƙila tana kai tela ne, wataƙila tana ga arzikinka a nan zai tsaya. Ta ga kai ma da kai kake samun ɗinki. Yasa kai kuma tsoro kake ji ka kaka faɗa kuma ta fara cewa ba ni kaza ba ni kaza, kuma ka firgita. Gar makalla ba a son faɗuwar gaba a wajen namiji. Faɗuwar gaba asaran namiji. Ka gani? Ai ɗayan biyu ne. Ai dole ga ya shiga takara ya san ko zai ci ne ko zai faɗi. Amma da haka zai buga fasta, ya buga fasta, ya hau duro ya ce ya jama'a ni na fi cancanta. Ya san zai faɗi ai wata ƙida, ko ya ci ko ya faɗi. To kai ma mai neman aure haka ya kamata ka kafa jam'iyyar ka, ka buga fastar ka, ka gabatar da kanka, ka yanki katin INEC, ka je ka tsaya takara, ko ka ci ko ka faɗi duk ba matsala ba ne. Na'am? Yawwa, an dangwala ma shikenan, ba ta dangwala ma ba sai wata ta dangwala ma. Me matsala? To ka cire tsoro a ranka, kawai ka je kai salatul istikhara, ka gaya wa Allah ga wata ina so, Allah in akwai alheri kaza kaza, in ba alheri Allah kaza kaza.